Sojoji sun kai samame maɓoyar Boko Haram a Borno, sun kashe mayaƙa da dama ta hanyar yi musu ruwan bama-bamai ta sama. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Wani samame da rundunar sojin Najeriya ta kai kan Boko Haram ta sama da ta ƙasa ya yi sanadiyar mutuwar mayaƙan ƙungiyar ta'addanci da dama a Banki, ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno, kamar yadda Zagazola Makama ya rawaito. An tattaro cewa ƙungiyar Boko Haram ta sake yin gagarumin asara na mayaƙanta a harin da ya wakana a ranar 16 da 17 ga watan Nuwamban 2022 a maɓoyar 'yan ta'adda da ke Chongolo da Tangalanda. Rundunar wato ruwan bama-bamai da jiragen yaƙi na Super Tucano ya yi ya sauka inda suka yi nufin kai harin, wanda ya yi sanadiyar murƙushe 'yan ta'adda su 16 da wasu babura. Wata majiyar sirri ta faɗa wa Zagazola Makama, ƙwararre kan lamarin tsaro a tafkin Chadi, cewa wani harin da aka kai ta sama ya murƙushe 'yan ta'adda da dama a ƙauyen Chongola. Majiyoyin sun bayyana cewa an ƙaddamar da aikin ne bisa bayanan sirri da ya nuna mayaƙan na amfani da wajen a matsayin mafaka, inda daga nan suke kai farmaki ga sojoji da sauran waɗanda suka farmaka a yankin Banki gaba ɗaya. Tuni dai tun a baya an rawaito cewa wani harin na daban, wato wani rahoto na daban ya ce dakarun sojoji na Operation Hadarin Daji sun murƙushe wasu kasurguman 'yan ta'adda uku da suka addabi al'umma a jihar Zamfara. To dai sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya samun ƙarin wasu labaran a shafinmu na intanet www.fikra24.